أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. A zaman da ya gabata, in ba a manta ba, muna ci gaba da kawo ruwayoyi daga littattafan ahlul khilaf da suke tabbatar da kafa shafarta ake yi ba wankewa ba. Akwai wata ruwaya ita ma wata ta zo daga Abdullahi bin Zaid Al-Mazini, yake cewa innan nabiyya, hakika manzo sallallahu alaihi wa sallama, tawadda'a, yayi alwalla, wa masaha bil ma'i, sai ya shafa da ruwa, ala rijlai, akan kafafunsa. Ya shafa da ruwa akan kafafunsa. Ibn Abi Shayba a cikin Kanzul Ummal, juz'i na 9, shafi na 451, ya fitar da wannan ruwaya din. Ibn Khuzaima a cikin sahihinsa shi ma daga Aini ya kawo wannan, ya zo a cikin Umdatul Qari fi Sharhul Bukhari, juz'i na 2, shafi na 240. Sannan akwai wata ruwayar ma ita ma daga Hamran Maula Usman bin Affan, ɗaya daga cikin masu yi wa Usman bin Affan khalifa na uku hidima. Shi Hamran ya ce ƙal, ya ce ra'aitu Usman, ya ce ya ga Usman bin Affan ɗan Affana da abilma, ya sa an kai mishi ruwa, fagasala kaffaihi thalasan, sai ya wanke tafukan hannayensa sau uku, wa madmada, ya yi kuskuren baki, wastan shaka, ya shaƙa ruwa, wa gassala wajhahu thalasa, ya wanke hanna fuskar sau uku, wa zira'aihi, da zira'in shi hannaye, wa masaha bi ra'asi, sannan sai ya shafi kansa, wa zahru qadamaihi, da kuma zahirin kafafuwansa. Wannan Ahmad da Bazzar, Ahmad bin Hanbali ya kawo shi a cikin Musnad ɗin shi, Bazzar ya kawo shi, Abu Ya'la ya fitar da shi a cikin sahihansa, duk Muttaqil Hindi ya rawaito su a cikin mai Kanzul Ummal, juz'i na 9, shafi na 442. Ibn Jarir Tabari ya kawo ruwaya da isnadi daga Anas bin Malik. Tabari yake cewa Imam Malik, afwan, Anas bin Malik yana cewa wa kana ansa iza masaha kadamaihi ballahuma, wa kana Anasun iza masaha kadamaihi ballahuma. Anas ya kasance idan zai shafi kafarsa yana kusan jikata, wato yana zuba ruwa da lema da yawa, haka yake yin shafarsa. Ibn Kasir ya ce isnaduhu sahih a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar da ya kawo wannan ruwaya cewa Anas yana shafar kafarsa da lema da yawa, ya ce isnadi ne kyakkyawa, juz'i na 2, shafi na 20, 25. Sannan akwai wata ruwaya ita ma daga Umar bin Al-Khattab, daga Khalifa Umar, wanda Ibn Shahain ya fita da a cikin littafinsa Kitabun Nasikh wal Mansukh, irin wannan ruwaya ta Anas cewa haka Anas yake shafarsa. Sannan ya zo cikin Umdatul Qari fi Sharh al-Bukhari, juz'i na 2, shafi na 240. Shi ruwaya daga Umar bin Al-Khattab ya samu ta, ba daga Anas bin Malik ba. Sannan an samu daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari irin wannan ruwayar ita ma, wadda Imam Dabarani ya fitar da ita a cikin Ausat ɗin shi. Sannan mai Umdatul Qari ya fitar da shi a cikin juz'i na 2, shafi na 240. To akwai ruwayoyi da yawa waɗanda suke tabbatar da cewa ƙafa shafarta za a yi, ba wanke ta za a yi ba. Me isa 'yan uwa suka watsar da su, suka ki ɗaukar su kuma suka ɗauki na me, na shafa, na wanki? Na farko, suna da fuskoki da suke kallon waɗannan ruwayoyin da suke cikin littattafansu. Kamar me? Alƙur'ani sun riga sun sallama cewa baya ƙarya, ya ce shafa za a yi, ba dama su ƙaryata nassin Alƙur'ani. Ruwayoyi kuma sun zo sun ce su ma shafa za a yi. To tunda Alƙur'ani da sunna sun ce duka shafa za a yi, menene ya fi musu sauƙi? Alƙur'ani ba za su iya ƙaryata shi ba kai tsaye. Da haka wasu suka ɗauki fuskar ƙaryata irin waɗannan ruwayoyi ɗin cewa ba su inganta ba. Wasu daga cikinsu sun faɗi wannan cewa hadisan duka ba su inganta ba. Wasu kuma suka ce ba inganta ne ba su yi ba, sai suka yi tadlisin, suka juya ruwayi ɗin, inda masu yake sai a sami, sai a sa gusul. In mutum ya bi diddigi zai ga wannan juya hadis ɗin da aka riƙa yi. Wasu kuma suka riƙa cewa haɗawa, wannan shine dalilin mai ‘yan jam, tunda Alkur'ani ya tabbatar da haka, kuma ruwayoyi sun zo su ma sun akkada abin da Alkur'ani ya faɗa. Ga kuma wasu ruwayoyin su ma da ba za a iya kore su ba, su kuma sun ce sha wankewa za a yi. To menene hal? Suka ce sai a yi jam'i, a wanke kafa, sai a me, sai a shafe ta. Almuhim shine yardar su cewa ana shafar kafa a Alkur'ani, wannan nasara ce a gaba farko. A gaba ta biyu suka ce dogaransu na wanke kafa shine sunna, to ga wasu sunnonin kuma da suka ce kafa shafar ta za a yi. Abin da ya rage musu kurin kamar na faɗa shine su takzibi, ce wannan bai inganta ba, wannan da'ifi ne, wannan marfudi ne, wannan bashi'i ne, wannan kaza ne, a raunata ruwayoyi din ba dan suna raunana ba, sai dan me? Domin a ƙarfafa wancan ra'ayi ɗin. Shine kurin hal ɗin da ya rage yanzu. Amma in ba haka ba, a cikin littafin da kuka yarda cewa ya kawo ruwayar wanki kuka inganta ta, shi dai wannan mai littafin shine kuma ya kawo ruwayar da take shafa za a yi. Me yasa za a kore ta? Na'am, isnadi ya ce kaza, za a yi ta haƙiƙi, za a yi bahasi, jarh wa ta'dil, da za a kawo wannan. Wasu kuma wanda ba zai ba ruwayar da ba za a ce a mata wannan wasan na isnadi ba, sai a me? Sai a harrafa ta, sai a ɗauko inda aka ambaci masu, sai a ambaci me? Gusul, domin a wasa da hankulan mutane, kamar yadda wannan ruwayoyin da suke cikin ruwayoyin littafansu ciki suke da cikin wannan tala'ub ɗin, waɗannan wasanni da ƙwaƙwalwa ɗin. Insha Allah za mu taƙaita akan wannan shubha tasu haka. Mun kore cewa dogaransu da sunna shi ma ba abin dogaro ba ne ba, domin ga sunna ta tabbatar kuma ana shafar kafa. Zama na gaba insha Allah za mu ci gaba da tattauna akan wata shubha tasu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.